A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta buƙaci 'yan ƙasar Najeriya da ke Lebanon su fice daga ƙasar. A kuma labaran za ku ji cewa kotu ta haramta VIO kamawa da cin tarar masu ababen hawa. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Shugaba Biden na Amurka ya ce yana tattaunawa da Isra'ila kan barazanar da take na kai hari kan ɓangaren makamashin Iran. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 4 ga watan Oktoba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje wato NIDCOM ta shawarci 'yan ƙasar nan mazauna na Lebanon su duba yiwuwar ficewa daga ƙasar, kasancewa har yanzu jiragen fasinja na jigila a ƙasar. Cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na hukumar Abdulrahman Balogun ya fitar, ya ce NIDCOM ta bayar da shawarar ne sakamakon damuwar da take da shi kan hare-haren da gwamnatin Isra'ila ke kai Hezbollah da wasu yankunan Lebanon. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumar ta sami labarin yadda kawo yanzu wasu 'yan ƙasar da ke zaune a kudancin ƙasar sun fice daga yankin. Duk da hakan, hukumar ta shawarce su su ci gaba da kasancewa a wurare masu tsaro. Haka kuma hukumar ta NIDCOM ta shawarci 'yan ƙasar nan mazauna Lebanon da su ringa tuntuɓar ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasar kan duk wani abin da ya shafi tsaron lafiyarsu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya yi kira da a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan garambawul domin mayar da mulkin ƙasar nan na karɓa-karɓa tsakanin yankunan ƙasar nan guda shida. Atiku, wanda shine ɗan takarar PDP a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a bara, ya kuma yi kira da a mayar da shugabancin ƙasar nan ya zama zango ɗaya na shekara 6 maimakon zango biyu na shekara huɗu-huɗu. Atiku ya aike da buƙatar hakan ne ga kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar nan na Majalisar Dattawa, wanda ya fara zama domin yi wa kundi na shekarar 1999 garambawul ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau Jibrin. Haka kuma ya buƙaci a yi gyara a ɓangaren mafi ƙarancin matakin karatu masu neman shugabanci da sauransu. Gwamnatin tarayya ta sanar da cire harajin VAT a kan iskar gas da man dizal da sauransu. Ministan Kuɗi Wale Edun ne ya bayyana haka a lokacin da yake bayyana wasu matakan da gwamnatinsu ta ɗauka domin rage wa 'yan ƙasar nan raɗaɗi. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar kuɗi Muhammad Manga ya fitar, ya bayyana cewa hakan na cikin ƙoƙarin gwamnati na farfaɗo da ɓangaren iskar gas da man dizal da karya farashin su. Sanarwar ta ce gyaran tsarin VAT na shekarar 2024 na nufin cire harajin VAT akan wasu muhimman makamashi kamar iskar gas da man dizal da sauransu. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta haramta Hukumar Bincike da Kula da Zirga-zirgar Ababen Hawa wato VIO ƙwace ko kuma tarar masu ababen hawa. Alƙalin kotun da ta zartar da hukuncin ta ce babu wata doka da ta ba VIO damar tsayarwa ko kamawa da cin tarar ababen hawa. Wani lauya Abubakar Marshal ne mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ya shigar da ƙarar, kuma kotun ta saurari kokensa, inda hukuncin kotun ya ce cin tara kowane irin abun hawa bai dace ba kuma ya saɓa doka. Kotun ta kuma yi umarnin hana duk mai aiki da yawun VIO ci gaba da keta haƙƙin 'yan ƙasar nan da 'yancinsu na walwala. Sannan ta ƙara da cewa hukumar da ke ƙarƙashin ikon ministan Abuja babu wata doka da ta ba su damar tsayarwa da kama ababen hawa tare da cin su tara. Daga ƙetare, Shugaba Biden na Amurka ya ce yana tattaunawa da Isra'ila kan barazanar da take na kai hari kan ɓangaren makamashin Iran a matsayin martanin hare-haren makamai masu linzami da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila. Ya ce ba umarnin Amurka ke ba Isra'ila ba wajen kai harin. Batun na Biden ya sa farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 5% nan take a kasuwar duniya. Tun bayan kai harin na ranar Talata an samu tashin farashin ɗanyen man da kashi 10%. Ƙasar Iran ita ce ƙasa ta bakwai a duniya wajen samar da mai, inda take fitar da kusan rabin man da take samarwa, yawancinsu zuwa ƙasar Sin wato China. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa gwamnatin tarayya ta buƙaci 'yan ƙasar Najeriya da ke Lebanon su fice daga ƙasar. A kuma labaran kun ji cewa kotu ta haramta wa VIO kamawa da cin tarar masu ababen hawa. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Shugaba Biden na Amurka yana tattaunawa da Isra'ila kan barazanar da take na kai hari kan ɓangaren makamashin Iran. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na X wanda a da aka fi sani da Twitter domin samun shirye-shirye, labarai da kuma rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.